Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 29 ga Satumban 2016, Majalisar Kula da Harkokin Shari'a ta ƙasa ta dakatar da mai shari'a Kabiru Auta na babbar kotun jihar Kano. Majalisar ta kuma buƙaci gwamnan Kano Abdullahi Ganduje da ya kore shi nan take, sannan kuma ta umarci mataimakin sufetan 'yan sanda wato AIG da ke Kano ya tisa ƙeyarsa gaban kotu. Majalisar ta yanke wa mai shari'a Kabiru Auta wannan hukunci ne bisa samunsa da damfarar wani ɗan kasuwa, Alhaji Kabiru Sani Yakasai, zunzurutun kuɗi naira miliyan 220. Shi dai Kabiru Auta ya karɓi naira miliyan 120 kai tsaye daga hannun Alhaji Kabiru Yakasai, kuma ya sa 'yan koransa suka yi ta karɓa kuɗi a tsitsinke daga hannunsa. Mai shari'a Auta ya karɓi waɗannan kuɗin ne da zummar za a sama wa sabuwar babban jojin ƙasa, mai shari'a Maryam Aloma Mukhtar, gida a Abuja. Sannan kuma ya yi wa Alhaji Kabiru Yakasai alƙawarin cewa mai shari'ar za ta yi masa sakayya da ɗimbin kwangiloli na ayyukan kotuna a faɗin ƙasar nan. A ƙoƙarin karɓar waɗannan maƙudan kuɗaɗen daga hannun Alhaji Kabiru Yakasai, mai shari'a Auta ya yi ta haɗa shi da wata mata ta waya da ya ce wai ita ce mai shari'a Maryam Mukhtar. Haka kuma ya taɓa jansa zuwa Kaduna, inda ya haɗa shi da wata mata a cikin mota ƙirar Prado tare da ɗan sanda da sunan ita ce dai babbar jojin. Bayan da Alhaji Kabiru Yakasai ya gano cewa mai shari'a Auta ya dara shi da ka, sai ya kai shi ƙara wurin AIG na shiyya ta 1 da ke Kano. A nan ne Kabiru Auta ya amsa laifinsa, har ya amince zai biya shi naira miliyan 95, yayin da abokin burminsa Abubakar Mahadi zai biya naira miliyan 125. Bayan ƙulla wannan yarjejeniya ne Kabiru Auta ya fara rage nauyi, inda ya mayar da naira miliyan 20. Amma lokacin da ya gurfana gaban majalisar kula da harkokin shari'a, Kabiru Auta ya ce shi fa miliyan 35 ya amince zai mayar, ba miliyan 95 ba. Kuma da aka tambaye shi don me yasa Kabiru Yakasai ke yawan zuwa gidansa, sai ya ce ai abokinsa ne, kuma yakan nema mutanen da ke da ƙara a gabansa alfarma. Don haka a rana irin ta yau, 29 ga Satumban 2016, Majalisar Kula da Harkokin Shari'a ta dakatar da mai shari'a Auta nan take, sannan ta buƙaci gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya kore shi daga aiki, kuma ta umarci AIG na 'yan sanda da ke Kano da ya kama shi ya miƙa shi gaban shari'a. Nan take gwamna Ganduje ya amince da wannan buƙata. A ranar 14 ga Nuwamban 2017 kuma hukumar ICPC ta kama korarren mai shari'a Kabiru Auta, amma dai hukumar ta ba da belinsa kafin gurfanar da shi gaban kotu. Sai dai kawo yanzu babu wata sanarwa da ke nuna hukumar ICPC ko rundunar 'yan sanda sun kai shi gaban kotu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.